Ba aikin musulunci ba ne.
Wani aiki Sheikh Kabiru Gombe ke yi da ba na musulunci ba ne?
Daidai da ita wannan kalmar kaɗai, ka ce ma mutum musulmi ɗan bid'a, a wajen Allah munin ta ya wuce duk irin aikin da kake tunani. Bi hasabi mri'in mina sharri an ya haƙira akahul muslim, hadisi ingantacce daga Annabi Muhammadu cewa ya isa mutum sharri a lahira.
Oh my goodness. Sheikh, Kada mu koma baya. Da zu mun yi magana Mun yadda kaman in aka samu wasu mutane guda uku ko huɗu in suna bidi'a, ya za a kira su?
Ya ishi mutum sharri.
Sai ka ce ka da yan bidi'a ne. Kenan kalmar yana exist.
Sai in sun yadda su yan bid'a ne.
A'a, a'a, Ba shi an jira ba shi an jira musu da shi ya ce shi dan bidiya bane, domin me?
Yanzu na gaya mata na gaya maka dalili ba. Yanzu sai wani ya zo ya ce mani bayan
Wani na nan gashi nan mashayin giya ne ya bugu, amma ka ce mishi mashayin giya bai so yana ji, amma kai da kake kallo ka san kamar ya sha giya.
Ba haka ba, Mustapha, ai yanzu ba a sha giya ba.
Eh, amma ka ce in ka ce wai shaidai mai shi ya yarda shi abin ne tuna zai wanga, shi nake ga maka wani mashayin giya zai yarda ce ka ce mishi shi mashayin giya ne ji daɗi, zai kiyaye shi ba mashayi ba ne, amma kai kana kallon shi kuma yana shan giyan nan. Shi yasa wannan magana cewa kaman in ka ce wani kaza ya kamata mai shi ya yarda, wannan ba condition ba ne, Sheikh.
Yanzu misali sai ka samu mutum na yin abin shi, ka ce me hujja, ya ce ga aya ga hadisi, sai ka ce har yanzu dai baka yadda da nashin ba naka ne. Kai ne alkali? Ai ba Allah bai turo su su zama alkalai ba. Abinda fa Allah zai yi a lahira ne su suke yi a duniya. Abinda Annabi ya gaya mana hadisi ingantacce: umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi, fa idza fa'alu dhalika asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Su sun naɗa kansu alƙalai ne, kuma sannan alƙalai masu hukunci na rashin adalci. Yanzu nake gaya maka cewa Allah ya yarda da ƙungiyoyi, amma ƙungiyoyin nan su zamo a cikin musulmi waɗanda suka fi sauran mutane ayyukan alheri, suka fi su ɗabi'u na kirki, wanda za ka iya samun mutum na kuskure ka jawo hankalin shi da dalili da hikima har ya zamo abin da yake na kuskure ya daina. To amma mutumin da ka zo ka samu abin da ma yake bai tabbata cewa wannan abin kuskure bane, kai ka ce mai dan bid'a. Ma'anar dan bid'a fa dan wuta.
A'a, ma ba nan dan bidiya dan wuta bane. In dai mai shi yayi bidiyan da ya kai shi inda zai kai na irin wutan, in ya cika da shi, shine dan wutan nan. Na'am, Sheikh. A shine.
Ka gane abin da suke nufi da dan bid'an ba ke.
Abin da suke nufi kenan shine me? In mutum in kai wannan bidiya ya kar ka inda zai je kai ka wutan nan, shine suke cewa, amma ba wai kaman in kai bidiya so ɗaya kawai da ka wuta ba, ba shi bane.
Ta nake bid'a ba ta kasu ba, ai guda ɗaya ce ko?
Eh.
Kowane guda ɗaya ce ko?
Amma dai ba su ce kaman ka bidiya guda so guda za ka wuta ba. Ni ban taba jin wani malami ya faɗa haka
ba. Suna faɗa abin da ma ba su kansu suna faɗa abin da ma to ba su san me suke nufi da abin da suke faɗa ba. Suna faɗar abin da su ba su san menene manufa abin da suke faɗa ba.
To bari mu zo, bari zo da kai, bari zo da kai wani maganan da yake ya faru. Ka ce wai Izala ba su adalci in dai wani cikin su yayi laifi. Wannan maganan ya shige min duhu. Domin abin da yasa na ce ya shige min duhu, ni na gan kaman sun yan Izala dai, in dai ka taba Allah da ma'aiki, sun sa maka zafi. Ka yarda haka ko ba ka yarda ba?
A'a, ai misali kawai zaka zo man da shi sai ka ce kamar kaza, kamar wani.
FM. A yasa ba ka yarda kamar yau in ka taba Allah da ma'aiki yayi Izala ran suna bata ba?
Ban yadda ba, ban yadda ba, amma sai ka zo man da misali sai in gani ai.
Misali da wani malamin Tijaniya ya zo taba ma'aiki ya ce kamar ka ga wani katon rakumi dabba ma'aiki ne, bayan kamar mutane zara ransu ya bata ba. Ai ka gani manzo Allah fa ya ce in ka ga wani rakumi, wani dabba cikin bacci, ya ce ma'aiki ne. Tsakaninka da Allah, su wa ka ga?
A cikin A cikin ka ga yanzu Mustapha, wannan maganar da ka kawo.
Ina kawo ka ko a bacci ne ko a farke ni dai, su wa ka ga ransu ya bata sosai tsakaninka da Allah?
Na ai shi nake so in gaya maka, wannan maganar da ka kawo cewa wani malami ya ce a cikin bacci in ka ga raƙumi, bisa adalci na addinin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sai a koma a tambayi akwai mutanen da Allah ya sanar da wannan ilimin na fassarar mafarki. Idan suka ce wannan maganar ba haka yake ba a fassarar mafarki, babu ita, to sai a ce wannan mutumin abin da kai kuskure ne, ba daidai ba ne.
Sama haƙuri, sama haƙuri, sama haƙuri, Sheikh Mustapha, muna so mu shi ɗaya bayan ɗayan Cable FM. Wato kafin ka kai wurin nan, ina tambayan ka su wane ne ka gan ransu ya bata suka buga gongo suka ci a tashi kan wannan magana, saya a ja kunni wanda ya wannan magana, su wane ne?
Ai yana daga cikin wato rashin sanin addinin nasu.
A'a, ina ce kada ka faɗi mini da su wane ne ransu ya bata suka ci a ja kunni wanda ya wannan magana.
A ai shi nake gaya maka, yana daga cikin rashin adalcin nasu.
Su wane ne? Kada faɗi min sunan mutanen ransu ya bata da aka yi ma manzo Allah wannan magana.
Ba su ɓata rai ba, ba su nuna ɓacin rai ba.
Su wane ne suka ce a kawo wannan malamin a ja kunnin shi? Su wa suka faɗa ka?
Sun dai siyasantar da magana.
Su wane ne suka ce a ja kunnin shi? Su wa suka faɗa? Su wane ne? Su wa?
Su ne 'yan izala, su
ne izala, su ne 'yan izala. Bi ba na yanzu wo ya yadda kaman da aka kwatanta manzo Allah aka ce kaka wani dabba shine ya yadda kaman mutane izala ransu ya bata wo da bakin shi ya faɗi. So kai guda gudan kuma ka ce kaman ba su kishi Rasulullah, Allah da Rasulullah, gashi su da na taimaka su wane ne? Duniya akwai mutane da dama dama, amma sai ka ce min sun yi izala su ne ransu ya bata nan ka ce musu shaida mai kyau.
Mustapha.
Na'am.
Bare Mustapha.
Na'am.
Yanzu misali Malam Ibrahim ɗin da kake cewa Nur menene?
A ka san sunan Nur Tauhid.
Nur Tauhid kace ko?
A duniya duka an yarda da wannan lakabin shi.
Wa ko kai dai ka faɗa waye
Allah akbar, Allah akbar. Muna ji.
Mustafa.
Na'am Sheikh.
Misali ba yayi wata magana ba shi ma, sauraron ni, kana ji na?
Ina ji.
Abin da ya faɗa ɗin nan ni duka na saurara. Abin da aka ce shi ma da Lawal Triumph ya faɗa. Da na saurari abin da ya faɗa ɗin nan, a fahimta ta ya faɗi wata magana ce wadda ya kamata in yi magana in ce bai kuskure ba ko bai laifi ba. Wallahi tallahi zan ce abin da ya faɗa ba kuskure ba ne, ba laifi ba, ba zan kalli shi waye ya yi magana ba. Amma Malam Nazifi Alkarmawi da kake magana.
Na'am.
Maganan nan lokacin da ya yi ta, abu mafi alheri ga wanda yake so ya yi maganar, ya ce an yi daidai ko an yi kuskure, sai ya koma ya tambayi littattafan mafarki mai wannan abin da ya faɗa ɗin nan, shin a ilimin mafarki wannan magana akwai ta ko babu?
Shi za kenan kana tare da magana da Malam Nazifi yayi gaba da manzo Allah?
Ni lokacin da na ji ta komawa ne na kalli littafin Kitabu Ru'ya na fassarar mafarki na tambaya, kuma aka gaya min akwai wanda suka faɗi wannan a ɓangaren janibin mafarki, in an yi wannan mafarkin haka ne.
To yanzu ba yanzu Malam Mustafa, ina son cikin tarihi duka ka kamini wani sahabi ɗaya da ya taba mafarki ya ga wani dabba ya ce manzo Allah ne, ko Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa, ko Annabi Ismail, ko Annabi Dawud, ko gashi nan kowane ba annabi ka kawo inda aka taba wani mafarki na dabba aka ce shi ne. Ban son ka ce mini wai mu je zamanin mu gawo mu je mu kawo wani mutum wanda zai zo muna wani bayani ya ce muna kaza. Ina so mu tabbatar kaman an taba samu annabawa sun bayyana a kaskance suka zo ta siffan wato dabba a mafarki, musamman kuma wani dabba kamar rakumi. Ina so wani ɗaya cikin tarihi ɗaya.
Shine nake so in gaya ma Mustapha, ai abin nan mai sauƙi ne, zaka tambayi kanka da kanka.
A'a, ba ni a ni ban tambaye kaina da kaina. Na ce an yi annabawa thousands. Ina so cikin tarihin nan duka ka kawo mana lokaci da yanda aka taba mafarki da wani ba annabi da ya bayyana kaskance da siffan rakumi ko wani dabba kamar rakumi ɗaya.
Na farko Mustapha, abin da nake so in fahimtar da kai. Kaga kai dai kai tsaye ba za a ce kai dan izala ba ne, amma ban zama da su ba yana sa ka dan ɗauki ra'ayin su ba.
Wutan nan ne, ba ni ba ne, wutan nan ne.
Sheikh Mustapha.
A'a, ba wuta ba ne, ba wuta ba ne, ba wuta ba ne. Abin da nake so in nuna maka.
Na'am.
A wannan addini na Allah. Wato duk lokacin da wani mutum ya yi wata magana, ka riƙe wannan abin da zan gaya ma, ba kan maganar Malam Nazifi ba kawai.
Na'am.
Na gaya maka misali, yanzu da a ce wani mutum sunan shi ɗan Izala ko wane ne, sai ya yi wata magana wadda maganan nan ko da mutanenmu wani zai ce ba daidai ba. Ni idan na duba na ga yana da dalilin yin ta, wallahi tallahi zan ce a abin da ya faɗa yana da dalili. Wannan kuma shine fa addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi, gaskiya da adalci. Menene dalilin faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw liwalidayni wal aqrabin? Wani wuri ya ce ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To yanzu misali ka ɗauka, idan har maganan Malam Nazifi Alkarmawi an ɗauka kuskure ne, to shi kuma maganan Malam Lawal me yasa lokacin da ya kuma ita aka ɗauka ba kuskure ba? Abin da nake so ka fahimta, muna wahalar da kanmu a wannan addinin, wannan addinin namu ne mu duka. Amma malamai yanzu su ne mafiya sharri a cikin wannan tafiyar ta addini, wanda an maida abu siyasa. Duk wanda ya wata magana sai a ce ai ɗan ɓangare kaza ne, a nuna wannan ɓangaren su kaɗai suke da shi, wannan kuma ba nasu ba ne. Abin da ya kamata a gyara kenan. Duk wanda ya magana in yana da dalili, yanzu misali nake ce maka wannan maganar tashar Nazifi Alkarmawi da na duba littafi na fassarar mafarki sun zo da ita. To amma na sani manyan malaman mutum da ai magana ta yi yawo a duniya, ko shi da kanshi ko wasu na san za su iya bashi shawara cewa tunda Allah ya sa ana wani zamani ne wanda yanzu in kai magana duniya ce za ta saurara, ya kamata duk wani abin da aka san in an faɗe shi ko da da dalili zai iya ba da matsala, to bai kamata a wannan in an yi wannan zai zama alheri a wajen kowa. Amma lallai ina gaya maka wallahi tallahi billahi ƙungiyar Izala ko Wahabiyya su ne mafiya baya a cikin addini, domin me? Su aka gina akan rashin kyautata ma al'umma zato. Su aka gina akan
Sheikh Mustapha, Sheikh Mustapha, mu yi adalci nan. Sheikh Mustapha, na san kana ƙoƙari ka yi, amma bari mu yi shi karara. Kaga Shaika wato Lawal Abubakar Triumph mai lakabi Nur Tauhid.
mun shi.
Kun kuke kuka ce a kira shi ya je shura. Da ya tafi shura, kuna gan kaman kun samo shi kenan za ku yi haka haka da shi. Yana bayyana wurin shura, ya zo ya samu taimakon Allah Azza wa Jal, ya yi bayanat yadda ya kamata, har ran mutane, hankalin mutane tashi, suka ce ya haka, sun yi wasu sun yi menene, sun yi zama cikin dare, sun yi wani suna fata ya je tuntube wurin nan. Nake ga musu tun kafin ya tafi kamar malamin tauhidi, Ubangiji bai sa shi kunya.
Ba wani musulmi da zai so a ce dan uwan shi musulmi ko sunan shi dan Izala ko dan Shi'a ko dan ɗariƙa ya samu matsalar da za a ce wai Allah ya ƙi bashi mafita.
Eh, amma da ya tafi wurin nan kuna dai kan kaman fata dai je tuntube. Da ya tafi wurin kuma shi Allah ya kiyaye shi, ya yi bayani, ya kawo hujjojin shi, ya shiga wurin nan da kwanciyar hankali. Duba ranar nan da ya je wurin na ka gan shi ba wani alaman fargaba, yana nan hankalin shi kwance, domin ya san kaman me ya riƙa tauhidi da ƙarfi hannun shi. Ya san kuma bayanin da yi nan kuma ya faɗi shi ne ta hanyar girmama Rasulullah, na nuna mu'jizozin Rasulullah, tabbataccen mu'jizozin Rasulullah. Amma da ya zo wurin Sheikh a Nazifi Alkarmawi, shi kuka ji tsoro, ba ku son shi ya je wurin nan, ya je zauna wurin nan, shi kuma a auna shi a duba yana da hujja na kare kanshi. Shi kuka zo kuna bayani, a abin da yake nufi ne kaza, a abin da yake nufi ne kaza. Me yasa na Sheikh Nur Tauhid an gaya muku abin da yake nufi te kuka kiya? Shi da ya je wurin kuma Allah ya taimake shi ya kare kanshi. Amma wangan ga kun kiya har wa yau ya je wurin shi kuma ya je kare kanshi da hujjoji. Ai wannan an ce kaman in rashin adalci na an ce ku ne ba ku yi adalci ba.
Mustapha.
Na'am Sheikh.
Ni a wuri na Malam Lawal Triumph bai yi nasara ba.
Ka kara lakabin da Allah, lakabin na kara.
Eh, yadda ka gaya mashin hakan.
A ina so fito bakin ka ne, ina jin daɗi na ji lakabin shi nan ne.
A'a, ni ai kaga ban san shi ba, ban san haka yake ko ba haka ba, kai ka sa mai sunan. Ni yanzu da za ka tambaye ni a cikin 'yan izala wane ne nake gani mafi alkhairi a cikin malamansu, zan ce maka akwai wani mutum da ake ce ma wane ne, Shak Abbas Jega. Ya yi magana wadda take kuskure ce, aka fito aka nuna mai kuskure, ba a je kotu ba, ba a je kowa ba. Da kan shi ya fito ya ce gaskiyan magana ya fahimci wannan maganar da ya janibin annabi kuskure ne, bai kamata yi ta bai, na neman gafara Allah, har wurin Allah ya fi kowa girma. Amma shi ma Lawal Triumph wannan maganar tattarewa aka yi, kakkaucewa aka yi, tsatsarewa aka yi, har yanzu bai fita ba kuma bai samu mafita ba. Mafita kenan ya nemi gafara Allah kamar yadda wance ya nemi gafara. Idan mutum Allah ya shirya tsakanin shi da Allah, ko an ɗaure shi lafiya shi bai da matsala. Idan mutum yana da matsala akan wata magana, ko da duk za mu haɗu mu ce eh ai mun ba shi kariya, to wurin Allah bai samu wannan kariya ba, ba kan Malam ba ko kan wane ne, haka wannan magana take.
Ya yi nasara, ya yi nasara, domin abin da ya sa yi nasara ma.
Bai nasara ba.
A ya nasara, ga dalili, ga dalili. Ya kasan da ya tafi wurin nan ma, mutanen da suke da irin fahimtar shi, kaga su minority ne. Mafi yawanci wanda suke kan kujerar daga shurin nan Tijanawa ne. Ka gane ko? Shi Allah ya sa ya shiga wurin kuma ya fito lafiya. Wannan nasara ne mana. Inda kuma kaman
Shiga lafiya da fitowa lafiya ku ke kallonta nasara.
A nasara ne.
Shine mutum abin da mutum ya yi abin da wurin Allah ya fita shine nasara. Ko an tsare ka ko ba a tsare ka ba, shi ne kai nasara.
A wurin Allah ma ya shiga yana nan kan daidai. Ka sa abin da ya sa.
Ka koma ka saurari abin da Malam ya faɗa.
Na ji, na sake ji, na ji, na ji Sheikh Mustapha abin da ya faɗa shine ya ce
Mustapha kawai dai yanzu musallama masa kai, wallahi kawai ka bi.
A abin da yasa nake faɗa ka, ya ce maka duk mujizan da yake ka gan cikin Qur'ani ko cikin sunnar Rasulullah ingantattu, ya ce wannan mujiza gaskiya ne inda manzo Allah ne ya fada ko Qur'ani ya fada. Amma wanda za mu ji shi bakin su Sheikh Alkarmawi ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kaga malamin tauhidi irin maganar shi ke ga.